Assalamu alaikum 'yan gidan nan, da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. To alkhairi mai yawa zuwa a gare ku. Idan ke ko shi wannan ne farkon zuwan ku cikin wannan gida mai albarka, to don Allah ki daure, ka daure ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, ku yi share ga 'yan uwa ga abokan arziki. Wannan shine zai sa mu san abu ayyukan da muke muku suna burge ku. Wannan kuma shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin littattafai a gare ku. To mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 24. Ni ban san ma har ta yaya na yi na jajibo ta ba. Faɗi cikin ranshi kam ko a jikinta. Waya ta ɗauka take ta danne danne yayin da take ta fira da abokananta. Ɗaya daga cikin ƙawarta ce take ce mata, "Amarsu ta ango, me kike yi kuma a online? Kike nema haka a online? Na ɗauka ai sai kun gama cin amarcin ku ko? Da Allah ki bari, amarci ga nan dai muna ta ci. Wai yanzu in tashi in dafa masa abinci." Da can ɗaya ke ce, "A haba, ki ce ya taro match. Kai, ke dai ki bari na dafo masa. A ta nan na dafa masa indomie, wai ba zai ci ba, shine ya je ɗauko juice ɗin shi da biskit yake ci." Haba da Allah, waye zai ci abincinki? Ai wallahi duk wanda ya ci abincinki sunansa gawa. Sau ɗaya da na taɓa ci kin manta har sai da na ziyarci likita. Ciki ya ƙulle mini. Ai wallahi ina jin tausayinsa. Bana son raina hankali, nihin ki me kenan? Wallahi bana son raina hankali. Nufin ki ban iya abinci ba ne ko abincin ne zai kashe mutane ne? A'a, mai da wuƙaƙen naki. Ni ban ce haka ba ko? To shikenan. Wallahi kin ɗan fusata ni fa. A'a, wa ni? Na isa? To yaushe ma za ki leƙo ni? A'a, zan leƙo ki, amma ki bari har ku gama cin amarcin ki ko? Gayyato ma sauran abokan namu su Farida ko? To, gaskiya ya kamata ku biyo min da saƙona ko? Don kar ku manta ko? Don ni kun san bana wasa da wannan saƙon ko? Ok, shikenan sai mun haɗu. Gama suka yi, bayan ta gama da ita ne, koma ta nemo ta ƙawarta ta. Haka dai ta yi ta yi kamar dai ba mijinta ba ne a gabanta. Ya gama abin da yake yi ya tashi ya wuce daga gabanta. Abin da take yi ya fara ƙule shi. Ya yana zaune za ta dinga wayoyi da mata barkatai haka. Ta ba sa ko da lokacinta ne. Gaskiya dai kam abin da sake. Ficewa yayi don ya fara jan an fara gangaɗin kiran magariba. Wuce yayi arwala yayi sallah sannan ya fice daga gidan domin zuwa masallacin da ke kusa da gidan nasa. Sallah yayi sannan ya dawo. Da ya fice cikin gidan ba ya shiga cikin motarsa. Ban san dai me ya ɗauko ba. Ganin ne kawai dai ne ya afa shi a baki kawai ya bi shi da ruwa. Kafin sannan ya wuce a cikin gidan. Ko kallon arziki bai mata ba, domin dai kam inda ya barta tana nan zaune ko tashi bata yi ta nemi ruwan da za ta yi arwala ba, balle har a ce ai sallai. Kallon ta yayi a tsanaki ya ce mata, "Baki tashi ba kenan ko? Wai ke me yasa kullum sai an miki magana ne akan sallah? Haba da Allah. Ai ya kamata mutum in ya girma ya san an girma. Ke ko da yaro ne yau aka ce mishi i, gobe aka ce mishi i, to na tabbata zai gobe ba sai kin gaya mishi ba, shi da kanshi zai tashi ya je ya yi ta. To balle ke da kin san ɗa mai rai da matacce, haba da Allah. Anisa, dan Allah ki tashi." Murtsuko baki ta sanar take ce masa, "Ai zan tashi ne ko? Wannan kaɗai nake so in kammala. Kenan sai dai sallar ta jira ki ne, kenan ba wai ke abin da kike yi ki tashi ki je ki ba. Wallahi ki tashi idan ba son kike in ɓata miki rai ba." Ganin ta ya nufo ta, dan duk duniya abin da ta tsana shine mutum ya taɓa lafiyar jikinta. Dan ta ma wai bugunta ne zai yi. Da sauri ta tashi ta har tana tuntuɓe. Sai gabansa tana murguɗa baki. Dan wallahi ya takura ma rayuwarta. Ita ba ta son takura fa. Baya yayi dan ya san idan har ya barta ta yi ta kaɗai ba lalle ma ta yi arwallar ba har ta yi sallah ba. Tana shiga shi ma ya biyo bayanta. Kallon ta yake nuna mata ta kenan da ta aje wayarta. Ajewa ta yi akan gado sannan ta wuce toilet ɗin ta yi arwala ta tafi. Kayan da ke jikinta yayi ya mata nuni da ta sauya su ta nemi wasu kayan ta sa. Amma ba za ta sa ba, ta sa hijab ɗin. Ta ɗauko ta rataya dai sai ka ce a wadda aka ma dole, dan daga yanayinta za ka gani tabbas dole aka mata dan bata shirya ma yin hakan ba. Bai barta ba har sai da ya ga ta kabarta sallah sannan ya fice daga ɗakin ya barta. Ka zo ka ga yadda ake yin sallah. Ni dai kam ba na ce ba karatu ne take ko me take yi ba. Yadda take dukawa da yadda take tasowa Baya ba da koda daƙiƙa ɗaya. Karatun dai ba lalle ta ma iya shi ba ne na sallah, kawai dai ana ta dungura goshi ne kawai ƙasa. Lokaci ta gama sallar ta, sannan ta yi wurgi da hijab ɗin nata, sannan ta ci gaba da ɗauko wayarta ta shiga duniyar Instagram. Shi ne kaɗai aikinta, daga ta hito daga Facebook, Instagram, ta yi TikTok, shi ne kawai ta. Aiko da sake ɗan mata. Shi dai kam wucewa ya yi ɗakin nasa, ya nemi gurin da ya kwanta, tunani fal a cikin zuciyar shi, abubuwa ne sun taru sun masa yawa. Ya rasa yadda zai yi. Ga damuwa ta wannan matar tasa, ga ta kuma waccan wadda bai ma shirya ma zuwanta ba. Abubuwan duk sun bi sun jagule ma rayuwarsa. Duka shi ba haka ya tsara ma rayuwarsa ba, amma cikin kwana ɗaya zuwa biyu duka rayuwarsa ta bi ta birkice yadda ba haka ya yi tunani ba. Juyi kawai yake akan matsalar, don wallahi bai san zai yi ba. Gashi kuma yana jin bacci, amma baccin kuma baya yiwuwa gare shi saboda tashin hankalin da yake ciki. Kuma dole ne a yau ya taya ɗauko Kairat daga gida. Idan kun bai ɗauko ta ba, wani matsalar ne da zai sa har a fallasa halin da suke ciki tsakanin shi da shi da ita. Uban tsaki ya buga, sannan ya tashi ya miƙe ya sauya kayansa domin ya fice daga gidan. Ko da ƙofar ɗakin ta ba, don ya san idan ma ya ce ya tunkara, wani ɓacin rai ne zai danƙaro ma kansa kawai. Gara ma kawai ya fice ya shiga inda zai samu ko da zuciyarsa za ta yi sanyi ne. Ya fito ne ya ɗaga wayarsa. Kuna ina? To gani nan tahi. Kashe wayarsa, ya shiga motarsa, ya sa mata ki ya murje ta ya fita daga cikin gidan. Ɗan ƙanƙanin lokaci ya isa gurin da suke. Wata ƙar fada ce ƙarama da na hango mutum uku ne zaune. Da ganin su zaka san su ma 'ya'yan manya ne. Daga ganin yanayin shigar su ma da yanayin gurin zaka sani ne dala ta zanna a gurin. Zawaye shi ma ya fakin daidai da suka yi fakin ɗin motocinsu, da sallama ya isa gare su, sannan ya ba su hannu suka gaisa. Shi ma kujera ya ja ya zauna. Kallon sa yayi ya ce masa, "Ango, ango, ango, ka sha ƙanshi." Kallon sa yayi a tsanake ya ce, kallon sa ya ce, "Isa, ba na son zolaya fa." Ayo to idan ban ce maka ango ba, me ya zan ce maka? Ai na ga ango ne kai ko? Kai in bar da ma rigimar ka, ni wallahi idan na yi aure ina ji akalla ba a ƙasar ba sai na wata guda ban gani a wannan gurin ba. Wai sai ga ya kai kam duka duka jiya daga kai ka shine yanzu yau zaka fito ka zo mu nan gurin. Da ka zo mana nan gurin me ya za mu maka? Kai ji mini salon ka sa amarya ta zo ta tarro mu a nan wurin ta ce mun tauye mata angonta. Sauran dariya suka yi. A'a to gaya masa dai, gaya masa. Ya za ka fito mu da Allah yau? A san kake mu yi laifi a wajen amaryar tun yanzu ta fara ganin bakin mu. Dama kullum mata suna korafi da mu cewa duka abokanan ango suke ƙwace su, suke ƙwace su, shi ke ƙwace ango a gurinsu, ba sa barin shi ya wataya da kyau. To yanzu dai mu dai ba mu muka nemo ka ba, kai ne ka nemo mu. Dan Allah in ta gaisuwa ce mun gaisa, tashi ka je ka. Kallon sa a cikin wanga yake cewa, kun ga ba na son raina hankali fa. Sanin hali yasa kowa ya za bakin shi ya tum, dan inda sabo sun saba, yanzu ne sai ya fara musu tsiyar tashi da ya saba. Za bakinsa ya haura har da bakin hannunsa ya hauda a bakinsa ya ce, to mun yi shiru baba, gama sha duka ko? Shi yake can, wallahi Allah ya shirya ku Allah. Domin abokansa ne tun suna yara suka taso, komai tare suke yi, idan ɗaya na cikin damuwa dukansu zaka ganin su a cikin damuwa. Sosai suke ƙaunar junan nasu. Idan ɗayan zai yi abu sai ya shawara da ɗiyansu. Kafin ma lokacin aurensu sai da ya gaya musu, amma suka ce mishi wallahi ba zai iya ba don sangarta ta yi yawa. Amma ya ce a haka ya ji ya gani, da ya bi ta abokanan tasa wallahi da duk hakan bata faru ba. Guys, akwai matsala fa. Duka hankali suka fara suka ce matsala kuma, ta mece ce kuma? Ba dai daga wajen amarya ba. Girgiza kai yake ce, kawai bayan ta amaryan ma babban matsala ma nake cikinta. To Allah ya sa dai muna iya baka maganinta. Ina tunanin haka insha Allah. Wai kun san me daɗi ya mana fa? Dadi fa ya ƙara mana wani aure. A ranar da aka ɗaura mana aure Anisa, ya ɗaura mana aure da Kairat. Aha ba da Allah, ka ce mijin mata biyu ne nan kusa da mu. Serious fa, da gaske nake muku, wallahi ba zancen wasa nake muku ba. Sun tabbatar da haka da daga yanayin fuskar shi ma da suka gani. To yanzu meye mafita? Ku nake tambaya mafita, kun tambaye ni meye mafita? Eh, dan gyaran murya sa ne ce, to ka gani dai zama da ita dole, dan ba a guje ma umarnin iyaye ko?
Don abin da babbai hango, yaro ko da ya hau sama ba zai taɓa hango shi ba. Isa ne yake cewa, kam ni dai gaskiya bana da tsarin mai mata mace biyu, na fi son mace ɗaya. To ɗayan ma da yaya kake iya da ita, balle ka haɗa da guda biyu? Wallahi kana cikin matsala. Ali ya ce, wallahi kwanan nan za mu ɗora ganin ka kana yawo ni a cikinka. Matsala ce da su babba. Na fa idan suka sa Abba gaba, wallahi Abba sai ya ji kamar ya hauka. Shine za a ɗoro maka duka yara, kuma kowanne ƙwailaye ma. Sai da harara yake cewa, ba na sa abin da kake mini. Kai komi ka cika ɗaukarsa da wasa. Ba maganar wasa na kawo muku ba. Magana ce ta serious wallahi. Haba da Allah, na zo gurin ku don ku bani mafita, shine kuke so ku wargatsa mana komai. Haba da Allah. To mafita dai ita ce ɗaya. Ba ni za mu ce maka. Yanzu amarya ta san da haka in ne ko kuwa bata sani ba? Ban sanar da ita ba. Ka hatta wadda ma aka aura min, ita da kanta bata san an mata aure ba. Dan kawai ni ma sai gurin ɗaurin auren ne nake jin da haka. Ni ma abban bai yi shawara da ni ba. Ku da kanku kun san bana da ra'ayin mace biyu. Mace ɗaya ce ra'ayina. Kun sani ai. Da da sani na, ku da kanku kun san ba zan taɓa yarda da hakan ba. Hassan dama baya goyon bayan dukkan abubuwan. Shi ko da aurensa ma da yi da Hanisa, wallahi Allah sai da ya ba shi shawara kai ya aure ta ma. Idan zai aure ta, ya tsaya nemi 'yar mutunci ya aura. Dan ba gare ta ba ma, ba ga iyayen ba, ba mai cikakken mutunci a cikinsu. Amma ya ce haka ya je ya gani zai aura. To tabbas idan har ta san da ya ƙara aure, wallahi za su tatsa mishi, za su hirgita masa dukkan duniyarsa. A sanaye shi da iyayenta, ka hatta mahaifiyarta ta tsani kishiya. Lokacin da mahaifin Hanisa ya ce zai yi aure, kar ka so ka ga tashin hankalin da aka yi. Don wallahi sai da ta nemi kashe shi ma kafin magana auren ta wargatsa. San su farin sani domin makwabta ne da su da su. Wata ya sanya ta taso, ya sanya take gudanar da rayuwarta. Ranar da ya fara cewa yana son ya, wallahi shi da kanshi sai da ya ji wani iri, don ya san kam Allah ya haɗa shi da wata jarabawa. To yayi, yanzu dai ni dai kam shawara ɗaya zan baka, kawai ka yi haƙuri. Ka gaya, ka daure ka gaya ma matarka cewa ba ita kaɗai ba ce ba, kana da wata. Kallon sa ya irin kallon na raina hankali, baka da hankali. Ta ya zan gaya mata cewa na yi aure a ranar da na aure ta? Kana da wata mafita ne? Tabbas dai dole dai za a san matarka ce. Kenan gara tun yanzu da ka tsaya wani kwana-kwana, ka fito ka gai gaskiya cewa ɗin kai kana da wata mata. Ma wannan da ka rena, wallahi za ta maka gatan da baka taɓa tunani. Kai ni na tabbata ma auren da Abba ya maka shine gata. Don wallahi wannan auren da kai sunan shi an kana ji ana kira auren hotiho, to shine kai. Dan na san ba abin da zaka tsinta cikin sa, wallahi sai da na sani. Auren sai ta tabbas haka ne, dan kwana ya aure ta cikin tashin hankali yake a ciki. Gashi bata iya tarairayar miji ba, ga girki bata iya ba, ga addinin karan kansa ma bai dame ta ba. Ta da ta mata yawa. Sai ya dan firgita da ƙarfi ya ce, ya dai? Duk tunanin dan abban ya ƙara maka aure ne yasa ka ruɗe haka, koko da wani abun ne wanda baka gaya mana ba? Tabbas akwai, amma ba zai faɗi ba ne ba, kawai na bar shi a raina ne. Kawai ku taya ni da addu'a, Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Dama dai kawai na gaya muku ne don kar ku ji abin wani iri wai ban gaya muku ba. Dan sai ta tare a wani abin ba zai muku daɗi ba, kawai shi yasa na gaya muku. To Allah ya sanya alkhairi. Insha Allah alkhairi ne ma, in ji Hassan. Dan ni na tabbata zaɓin da abban ya maka shine alkhairi a gare ka. Ban ga yarinyar ba, na san wallahi alkhairi ce gare ka a rayuwarka. Dan za ta maka gatan da ba za ka taɓa tunani ba. Za ka samu dukkan abin da kake so a gurinta. Dan na san Abba ba zai taɓa maka zaɓin tumun dare ba. Karɓe ta a haka. Ko da ba ka son ta, za ka so ta. Kake cewa in so ta, ka ma san wace ce ita da har zan so ta? Ba zan taɓa son ta ba. Don ta ta mace ɗaya ce. Shi yake cewa, haba da Allah, ai ba a yi zuciya don mutum ɗaya ba. Tabbas eh, da waccan ta samu gurbin zama a ciki, ita ma wannan za ta samu. Da ma har tafi ta samu gurbin zama a cikin zuciyarka. Ka ji nan, ka riƙe 'yar mutane da amana. Ba wai dan an kawo maka yarinya ba, ka tsaya kai ta musguna mata wai dan baka son ta ba. To ka sani duk abin da ka yi sai an maka, nan kai ma sai ka aifa, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Wallahi Allah sai ya saka mata idan har ka sake ka cuce ta. To ka fara ko? Kai wannan wa'azin naka da baya karewa, wallahi shi yasa wataran bana son yin shawara da kai. Ka cika son kai da yawa.
Ni ba magana bace ta son kai nake maka, magana ce ta gaskiya. Ali ne ya ce ƙwarai kuwa, magana ce ta gaskiya, in ta zo kawai a faɗe ta, hakan take. Ka riƙe dai amana, za mu taya ka da addu'a, don wallahi dai kam gidanka kwanakin nan za a kira 'yan kwana-kwana, don wataran sai sun samu ka gobara. Dariya suka gaggauce da ita baki ɗaya, ban da shi da abin duniya ya tariyar masa yawa. Ya faɗa musu don ya samu sauƙi da sa'ida, su gaya masa ta yadda zai yi rabu da Kairat cikin ruwan sanyi. Shine wasu ke mishi wai fatan alkhairin Allah ya ba da zaman lafiya. Wai ku in tambaye ku, abokai ne ku ko maƙiya wai? Ni kan ban sani ba. Anya ba ba manyan maƙiyana ne ba? Eh, maƙiyan ne naka, tunda muna gaya maka gaskiya ko? Yau su ne muka zama maƙiyanka, to ka ɗauka a hakan mu maƙiyan naka ne. Dama sun saba inda sabo, da wuya wata ran a zamna a kwashe lafiya, amma kam ɗayansu ba zai taɓa barin ɗaya ya samu ɗayan ba. Don wallahi suna ƙaunar junansu sosai, amma hakan ne rayuwarsu, hakan take. Idan an haɗin za a ƙare da rigima, amma kuma idan kwana ɗaya ba a ga ɗayan ba sai sun shiga tashin hankali. Zai taimaka ma ɗaya. Don ko da lokacin da suka je ƙasar waje karatu, lokacin da Haidar mahaifin shi baya tura masa kuɗi, wallahi su suke cuku-cuku a daidaita dukkan komai na Haidar ba tare da kowa ya sani ba, ba tare da asirin su ya tonu ba. Biya masa kuɗin makaranta ne, idan lokacin kuɗin makaranta suka ƙare, zai ta kiran abban ne kan ya basa kuɗin makaranta, amma ba zai basa ba. Idan suka gano ka a hakan, su da kansu ne za su haɗa su ba da makarantar tasa, sai masa dukkan abin da yake buƙata. Haka shi ma idan yana da, dan ba namiji ba ne mai irin mutuwar zuciyar nan. Ko da lokacin yana karatu, akwai wajen wani da yake tsare masa guri. Idan har ya samu kuɗi zai musu shi ma shagali ne daidai da ƙarfinsa. Shi yasa suke son shi, bai da hassada ko kaɗan da baƙin ciki. Gashi kowa nashi ne, sai dai yana da wani abu ɗaya, shine zafin rai. Ga son shi kowa ya girmama sa. Fahimci halin shi, mutum ne mai sauƙin yanayi, mai sauƙin kai. Ka gane shi ba, tabbas zai baka wahala. Hassan kawai ce ƙalubale gare ki amarya. Ai idan baki jajirce ba, tabbas za ki sha wahalar wannan bawan Allah. Yanzu dai ya kamata ka tashi ka tafi, dan amarya na can na jiran ka. Ka ji an fara kire-kiren sallar isha'i. Ya kamata mu je mu yi arwala mu yi sallah, daga can ka yi gidanka, mu mu yi namu. Ka san mun gwabraye ko? Nauyin kowa akan mu, za mu yi abin da ranmu yake so ba tare da nauyin wani akan mu ba. Kai kuma yanzu wannan wurin ai ka wuce shi. Dole yanzu ne ka je ka ba da kulawa ga amarya. A je a ba fulawa ruwa. Asali. Tsuki kawai yayi, amma haushi take bashi, ba kamar lokacin da ba idan aka ce mishi abin jin shi yake har cikin ransa saboda daɗin da yake ji, amma kawai yanzu jan haushin ma abin yake yi. Shi suka arwala suka yi sallah akan masallacin da ke nan kusa da inda suke zamne, wanda mahaifin ne ya gina shi. Yace saboda talakawan unguwar idan za su yi sallah sai sun je har da nesa tsallaken kwalta ta sha bige mutane saboda kawai za su je su yi sallah. Shi ne kawai ya gina shi a nan gurin. Kowa yana yin sallah a nan wurin cikin kwanciyar hankali. Yi sallah a masallacin, yayin da suka taho suna ta suna ɗuminsu, suna raha suna dariya. Cikin kashi 100 na damuwar da yake ciki, ya rago kashi 50 daga ciki, ya taho da 50 a gida. Tofa, a tofa Haidar. To Allah ya sanya alkhairi, ma kawai za mu ci irin na Hassan. To assalamu alaikum ƴan uwa, ana muka kawo muku ƙarshen kashi na 24, ku dakace muku inda za mu kawo muku kashi na 25. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuke yi. Kar ku mance da subscribe, share da like ga ƴan uwa ga abokan arziki da kuma comment kan aikin da muke yi idan har ya muku.